Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar yaki da rashawa da cin hanci a Najeriya EFCC ta ce za ta iya samun galaba kan rashawa da cin hanci a ƙasar duk kuwa da irin karuwar da yake yi. Sannan kuma za ku ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya kulla dukkanin rikicin masarauta a Kano da ke faruwa a yanzu. Har ila yau za ku ji yayin da musulmai a faɗin duniya ke gudanar da bukukuwan sallah babba, manoma a ɗan Shoshiya da ke karamar hukumar Kiru a Kano sun shiga zulumi yadda ake ƙoƙarin raba su da gonakinsu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar yaki da rashawa da cin hanci a Najeriya EFCC ta ce za ta iya samun galaba kan rashawa da cin hanci a ƙasar duk da kuwa da irin karuwar da yake yi. Sai dai shugaban hukumar Ola Olukoyede ya ce hakan zai iya yiwuwa ne kawai idan har dukkanin masu ruwa da tsaki a fagen yaki da rashawa da cin hanci sun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Mr. Olukoyede, wadda ya bayyana haka a wani saƙon babban sallah, ya ce sabunta kudirin yakar dukkanin yiwa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shugaban na EFCC ya kara da cewa 'yan Najeriya ba su gaji rashawa da cin hanci ba, kuma ba mu da wata matsala a matsayinmu na ƙasa. Daga ƙarshe Mr. Olukoyede ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi amfani da darussan sallar Idi babba wajen gyara alakan Ubangiji ta hanyar kawar da rashawa da cin hanci. Ya kamata mu rungumi darussan haƙuri da sadaukarwa da imani da kuma kyautatawa ga Allah da Idi koyarwa. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya kulla dukkanin rikicin sarauta da ke faruwa a yanzu. Cikin wata tattaunawa da jaridan The Sun wanda waɗanda jaridu da dama suka buga a ranar Asabar, Sarki Sanusi na biyu ya ce waɗanda suka ci moriyar cire shi da aka yi a shekaru 4 da suka shuɗe suna jin haushin abin ne saboda cirewar su ma ta shafe su a yanzu. Duk da dai bai ambaci sunan Aminu Ado Bayero ba, amma Premium Times Hausa ta ce tabbas da shi yake. Wato abin da muke fuskanta yanzu lamari ne wadda hakan kawai wani ya zo ya raba mu. To gaskiya kuma irin wannan idan ta faru sai a yi wa wasu mutane alfarma, amma ba su nemi a ba su sarautan ba ma, amma aka ɗauka aka ba su na tsawon shekara 4. To yanzu kuma sarautan ta subuce musu. Matsalar a nan ba abu ne da ya faru yanzu ne silar wannan rikicin ba. Abin da ya faru a baya shine ya hassada wannan jayayyar. Lamarin kuwa ya faru ne shekaru 4 baya, domin da a ce hakan bata faru ba a wancan lokaci, to da ba mu kawo cikin wannan jani'in jaka ba. Tushen mu ɗaya ne da Aminu Ado Bayero. Hakan kawai wani ya zo ya farraka kawunan mu, ko a cikin iyalai ma ya ɗauki masarauta ɗaya ya baiwa ɗan wani ɗan ɗayan ɗakin. To yanzu kuwa waɗanda aka ƙwace sarauta daga hannunsu bayan sun ɗanɗana na tsawon shekara 4 sai abin ya zama matsala kuma. Lokacin da Ganduje ya yi niyyar kirkiro masarautun bai samu wata sakadara ko ɗaya a kundin dokokin jihar domin ya yi wa dokan kwaskwarima, sai ya fara da yi wa dokar masarautar Kano kwaskwarima, ita ma ɗayan dokar wanda wata kotu ta hana shi ya aikata. Hakan kawai sai Ganduje ya kirkiro wata doka ya samar da masarautu da ba a san su ba a Kano, ya kashe masarautun Kano ya mai da shi mai ƙananan hukumomi 8 kaɗai, abin da babu shine a tarihin Kano sama da shekara 4 a baya. Hakan Bichi, Rano, Gaya duk ba su a shekaru 1000. To waɗannan masarautu sun yi mulki ne na tsawon shekara 4, sai wani gwamna ya hau ya ce zai soke wannan karan tsaye da aka yi wa masarautar Kano, ya ce a koma yadda ake tun shekara 1000 da suka shuɗe. To abin da ya faru kenan, ba wani abu ne aka kulla ko aka bijiro don cin masa mutunci ba. To amma tabbas waɗannan wadda sigewar a yanzu ya shafa za su yi haushi, mun kuma fahimci haka, amma ba za mu bari masarautunmu ta adaddace ba don kada wasu su ce idan an haɗe su sun cutu. Saboda haka ɗin da aka yi don amfanar mu al'umman jihar Kano ne. Ni ɗin nan ne, shin zan yi tsawon rai akan mulki ko ba zan yi ba? Allah zai iya karɓan raina gobe, in ji Sarkin Kano. Yayin da musulmai a faɗin duniya ke gudanar da bukukuwan sallah babba, manoma a ɗan Shoshiya da ke karamar hukumar Kiru a Kano sun shiga zulumi yadda ake ƙoƙarin raba su da gonakinsu. Manoma ƙarƙashin ƙungiyar masu gonaki a dajin ɗan Shoshiya da kewaye sun zargi kwamishinan noma da albarkatun ƙasa Dr. Danjuma Mahmud ne ke ƙoƙarin ƙwace gonaki. Daily Trust ta tattaro cewa a zantawarsa da manema labarai, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Muhammad Sani Abdullahi ya bayyana cewa Bai kamata a kore su daga gonakinsu ba. Manoman karamar hukumar Kiru da ke jihar Kano sun bayyana cewa masu gonaki a dajin Ɗan Shoshiya na tsorata miyagu daga amfani da dajin wajen ayyukan ta'addanci. Leadership News ta wallafa cewa manoma ta bakin jami'in hulɗa da kungiyarsu a yankin, Muhammad Sani Abdullahi, ne ya bayyana haka yayin da yake mika kokinsu ga gwamnatin Kano kan ƙoƙarin ma'aikatar noma na ƙwace musu gonaki. A cewarsa, wannan na daga cikin dalilin da yasa suke roƙon Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya soma baki wajen hana ƙwace gonakinsu. A martanin ma'aikatar noma kan zargin cewar kwamishina Dr. Danjuma Muhammad na yunkurin raba manoma da gonakinsu, ta ce zargin ba gaskiya ba ne. A cewar jami'in wayar da kan al'umma na ma'aikatar noma na jihar Kano, Abba Dalha Soron Ɗinki, filayen da gwamnati ke ƙoƙarin kwacewa na kiwo da ake ƙoƙarin dawo da su ga kiwo ne, ba na manoma ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.